Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka. Wannan gidan TV, gidan Hausa Bakwai, tauraron al'umma, gida uwa baya goyo marayu. Eh mana, a cikin shirinmu na Zaɓi Sonka, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku shi a duk ranakun mako guda huɗu, wato Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis, wanda yau te daidai da ranar Alhamis insha Allah. Da fatan cewa masoyan mu duk inda muke muna nan a cikin ƙoshin lafiya. Idan hakan ta kasance, mu ƙara gode wa Allah subhanahu wataala dai wannan ni'iman. Allah subhanahu wataala ya ƙara rufa mana asiri. Mugun ji da mugun gani Allah subhanahu wataala ya kare mu, fitintinu Allah Ubangiji ya kare, inda da akwai fitintinu kuma Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi. Allah Ubangiji ya kare mu da sharrin masharanta, ƴan kilbibi da ƴan katafafa da ƴan faɗi ba tambaye kuma Allah Ubangiji kai mana katanga da su. Allah Ubangiji ka kusanta mu da masoyan mu. Allah Ubangiji ka nisanta mu da wato ainihin maƙiyan mu, inda ake son ganin mu Allah subhanahu wataala ka kai mu, inda ba a son ganin mu Allah kada ka kai mu. Allah Ubangiji ka sada mu da rabon mu na alkhairi. Allah Ubangiji masana'anta masu sana'o'i daban-daban, Allah Ubangiji ka sa mana albarka a dukkanin sana'o'in mu. Ƴan kasuwan mu, Allah Ubangiji ka kasuwa mai albarka. Allah Ubangiji ka kare tsautsayi da asara. Allah Ubangiji ka iya mana ƴaƴan mu da ƙannin mu da suke fita domin zuwa makarantu. Allah mun roƙe ka, Allah yadda ka fitar mana da su gidajen mu lafiya, Allah subhanahu wataala ka dawo mana da su lafiya. Allah Ubangiji ka kare su da sharrin hanya, sharrin mutum da aljan, sharrin ƙawaye da mugayen abokai. Allah Ubangiji ilimi ko da suke zuwa nema, Allah Ubangiji ka ba su ilimi mai yawa mai albarka. Allah Ubangiji duk inda musulmi yake, Allah Ubangiji ka kare shi. Duk inda musulmi yake, Allah subhanahu wataala ka ɗaukaka shi. Allah Ubangiji ka ɗaukaka musulunci bisa kan kafirci. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah Ubangiji ka ƙara mana wato ainihin lafiya da abin da lafiyan za su ci. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuwa, Allah mun roƙe ka, Allah ka ji kansu. Allah Ubangiji ka yi musu rahama. Allah Ubangiji ka sa sun huta. Allah Ubangiji ka sa mutuwa zama musu hutu. Mu kuma da muka saura, Allah subhanahu wataala ka sa mu cika da kyau da imani. Eh mana, masu kallo da sauraro, kamar da muka saba faɗa muku ko da yaushe, ba su yi sauri ba, mu kuma fa mu latti ba. Muna jiran wato ainihin lokacin, fatan idan tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Allah Ubangiji ya iya mana. Masu juna biyu, Allah Ubangiji mun roƙe ka cikin mata, Allah Ubangiji ka saukar da su lafiya. Allah Ubangiji ka sa a samu ƴaƴa masu albarka. Wanda ba su da shi kuma ba su da ƴaƴa daban-daban, Allah Ubangiji mun roƙe ka, Allah ka ba su ƴaƴa masu albarka ya Allah. Masu aure, Allah Ubangiji mun roƙe ka ƙara lafiya da zaman lafiya. Wanda ba su da shi maza da mata, Allah Ubangiji ka kawo nagari. Allah Ubangiji ka iya mana gabaki ɗayan mu. Masu kallon sauraro, yau ma dai mun sake dawo a cikin wannan shiri, shirinmu na Zaɓi Sonka. Shi da muka ɗauki alƙawarin za mu dinga kawo muku a duk ranakun mako guda huɗu, Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Yau ma dai mun sake dawo a cikin wannan shirin mu na wato ainihin Zaɓi Sonka. Eh mana, na san cewa masoya a daidai wannan lokaci an tattaru domin sauraron wannan shiri, shirinmu na Zaɓi Sonka, domin yau ma wata rana ce da za mu, eh mana, za mu yi ainihin farfasawa tare da ku yanda muka saba. A kowace ranar Litinin muna ƙoƙari dai, ranar Alhamis afuwan, muna ƙoƙari muna kawo muku wato ainihin baƙi daban-daban, wanda insha Allah yau ma muna tare da wani bakon wanda in Allah ya so ya yarda za mu gabatar muku da waƙen bakon, kuma za mu zo mu shiga cikin maudu'in mu kai tsaye, wanda na san cewa za ku yi mamaki insha Allah. Masu kallo da sauraro, ga namba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda muka saba sanya muku ba don komai ba shi don kira kirayen ku da sada zumunci da ƴan uwa da abokan arziki, da kuma wato ainihin gudunmawa da kuke kawo mana na shawarwari, da kuma wato ainihin a zuzzuga mu da kuke da addu'o'i da kuke zuburbuɗo mana, shi ke ƙara mana ƙara dage dantse na ci gaba da wato ainihin kawo muku abubuwa daban-daban. Haka ne akan wannan namba za ku iya tura mana saututtukan muryoyinku, haka za ku iya kira mu kai tsaye akan wannan namba, musamman akan magana da za mu yi yau da wato ainihin bakon namu, wanda akan lambar mu ma ta wato wannan namba ne za ku iya tuntuɓar mu a shafin mu na WhatsApp, haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye ma a shafin mu na WhatsApp. Shi dai zaran an tashi za a yi kira kai tsaye, to ai ƙoƙari fa a rage sautin akwatin talabijin, ba don komai ba shi mu fahimci juna da mu da ku. Masu kallo da sauraro, ba a nan muka tsaya ba, za ku iya wato ainihin ƙara ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok kuma muna nan, wanda musamman akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya wato ainihin sauraron dukkanin shirye-shirye mu na nan cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma, wanda a nan ma idan kun bar mana sakonnin ku za mu karanta kamar da muka saba. Eh mana, masu kallo da sauraro, a gurguje ba tare da lokacin keke kai ku masu sauraro na ba, za mu nemi wato ainihin injiniya da mu je fara nishaɗin su, nan mu zo mu shiga kai tsaye da wato ainihin bakon namu. Kada ku motsa fa, ku gyara zama saboda yau ma za ta fashe. Mu je zuwa injiniya.
Masha Allah masu.
Maryam Sadiq.
Ina son ki dan Allah, karki musawa a lailatul qadari na, ke zana roƙa.
Ina son ka dan Allah, kar kai musawa a lailatul qaddari na, kai zana roƙa.
Ina son ki dan Allah, karki musawa a lailatul qadari na, ke zana roƙa.
Ina son ka dan Allah, kar kai musawa a lailatul qaddari na, kai zana roƙa.
Soyayya soyayya ce, taki daban na bambance, tun yarinta na makance, bana ci na kurmance.
Tuntuni kai ne zaɓina, ka cancanci tukwicina, ungo guri zo nan zauna, ga ajiya ɗauroyina.
Kalma ta ratsa ni, harfan so sun huda ni, ko zargi zai daure ni, kyan hali sai ya kwance ni.
San ka kake daɗa rurawa, jini yake daɗa ratsawa, ƙwaƙwalwa ta yi ganewa, zuciya ta yi sabawa.
Ina son ki dan Allah, karki musawa a lailatul qadari na, ke zana roƙa.
Lailatul qaddari na, lailatul qaddari na.
Lailatul qadari na, lailatul qadari na.
Ba dama in canza ka, dama na soyayyarka, inuwa ta inuwarka, ya zan yarda ƙwace ka.
Wai na yi hauka ke cewa, na ce faɗe ma ɓatawa, kan kina gama zarewa, kuma ba ranar dawowa.
Daɗi soyayyarka, na sha ta kai munka, ba sauƙi samunka, na gane muhimmancinka.
Allah ya yi mun kyauta, dole na kare mutuncinta, yanci na na kwata, na karɓo soyayyata.
Ina son ka dan Allah, kar kai musawa a lailatul qaddari na, kai zana roƙa.
Ina son ki dan Allah, karki musawa a lailatul qadari na, ke zana roƙa. Lailatul qadari na, lailatul qadari na, lailatul qadari na, lailatul qadari na.
Lailatul qaddari na, kai zana roƙa.
Lailatul qadari na, ke zana roƙa.
Eh mana masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi zafafa, wanda na san cewa kun nishaɗantu da ainihin wannan waƙa ta wato ainihin mun ga jarumi dai Adam A Zango, wanda har yanzu dai ba mu ga dai Adam A Zango ya dawo cikin tasarsa yanda aka saba ganin sa a fina-finai da kuma wato ainihin waƙoƙi ba, sakamakon wato ainihin rashin lafiyan da ya a baya, saboda ya samu hatsari, kowa kuma ya san haka, wanda muna ƙara yi masa dai addu'a, muna masa fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Wanda mun hango Adam A Zango akan wannan waƙa da wannan jaruma ta masana'antar Kano, wanda ita ma fa tana zafi fa sosai fa, wanda idan kun duba za ku ga cewa duk yawancin fina-finai a baya bayan, musamman fina-finai masu dogon zango, za ku ga cewa ana ƙoƙarin ana saka ta a ciki, wato ita ma jaruma ce da wanda take amsa sunanta ta jaruma a masana'antar Kano, wanda na san cewa kun nishaɗantu da ainihin wannan waƙa. Masu kallo da sauraro, kada ku manta dai da wato ainihin a tuntuɓa wannan namba, kuna da dama wanda za ku iya kira kai tsaye, za ku iya tura mana sautuka muryoyinku wato ainihin a shafinmu na WhatsApp kenan. Haka kuma za ku iya kira mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp insha Allah. Haka wannan namba da ke ƙarshe a talabijin ɗinku, wanda dai mun faɗa kuma muna ƙara faɗa, a yi mana afuwan, za mu ci gaba da faɗa cewa in zaran an tashi za a yi kira kai tsaye kuma za a tura mana sautin murya, to a yi ƙoƙari fa a rage sautin a talabijin, ba don komai ba, shan mu fahimci juna da mu da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, na san cewa fa eh mana, na san cewa an matsu fa a ga fa waye wannan bakon, daga ina yake, waye shi, da me ya zo mana. Eh mana, a yanzu yanzu dai zan gabatar muku da wato ainihin wannan bako wanda zai gabatar muku da kansa da kansa insha Allah. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya fata an shigo lafiya?
A lafiya sosai, alhamdulillah.
Ya abubuwa, ya al'amura, ya kuma da kuma?
Sai dai mu ce muna wa Allah godiya sosai.
Masha Allah. To ya kaga wannan gida ta Hausa Bakwai?
A kai, masha Allah, gaskiya waje yayi kyau sosai, kuma na ji daɗin kasancewa da ku gaba ɗaya a wannan fili, saboda na jima ina kallo, kuma sai gashi yau ni ma na zo na kalla da kaina.
To haka abin yake ai, insha Allah. To a masu kallo da sauraro, a gurguje za mu je ga bakon namu domin ya gabatar mana da wato ainihin kansa. Waye shi? Kun san Hausa suka ce waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi. Bari mu saurare shi.
So, assalamu alaikum, Bismillahir rahmanir rahim. Sunana da kuka sani shine Usman Adamu Abubakar, kuma ni ɗan Najeriya ne, amma na kuma mazaunin Kamaru a yanzu haka. So ganin shirye-shiryen nan ya sa na kwaɗaitu da zuwa wannan, saboda na baje koli mutane su kalla wannan abun da yake sa mutane kullum su ji suna nishaɗantuwa. Na ce to ni bari in kawo kaina saboda a fafata da ni a cikin wannan zaure naku mai albarka, mai nishaɗantarwa da faɗakarwa duka a lokaci ɗaya.
Masha Allah, wato kenan kana ganin shirye-shiryen Hausa Bakwai?
Wai sosai, ina gani sosai gaskiya. Tun a ƙasa Najeriya har zuwa nan ina bibiyan shirin, kai har zuwa waya na lokacin in nakan bibi shirin in na kalla, saboda ya nishaɗantarwa kuma da faɗakarwa, kana da al'adun Hausa yana ƙara tunatar da ni sosai.
Masha Allah. To a nan Kamaru wata sana'a kake?
Eh, a nan Kamaru, wato Duwala, ina sana'ar ɗinki.
Masha Allah.
Wanda kusan shine zan ce ya riƙe ni kuma madogara na dindindin a nan.
Masha Allah. Ya mu'amalanka da mutanen Kamaru?
Gaskiya abun yana da daɗi, kuma sannan akwai ɗan rikitarwa, saboda a nan kun san ana yin yaren Faransa. So gaskiya abun in yakan ba da cakwakiya sosai wajen mu'amala da mutane.
Haka ne.
Kana ƙoƙarin bayani, amma na mutum sai ganka kaman kawai shirme kake masa bayani ma hakan nan. To wannan shine kusan ƙalubale da mutum yake wannan, amma na gaskiya ƙasa ne wanda suna son jama'a, kuma in dai ba su da rowan abinci gaskiya. Ba su da abinci, sa na haɗa kuma tun nan ma gaba ɗaya.
Allah.
Wallahi.
Masha Allah. A wato kaman a cikin mu'amalanka da yake kaga kana na a cikin unguwar Hausawa. Ya mu'amalanka kuma ya kake, ya Hausawan Kamaru suke da wato ainihin baƙo da ko kuma a'a, ya dai wato ainihin zamantakewar ka da Hausawan Kamaru gaba ki ɗaya? Musamman anguwan da kake.
So gaskiya mu'amala ne mai daɗi gaskiya. Yadda na gaya muku, suna da son jama'a, kuma kana Hausan nan to shikenan ka zama ahali ne kawai. So ba abun da ya fi daɗi kamar a ce ka bar inda kake sannan ka zo wani wuri, kana tunanin kai bare, sai a mai da kai ɗan gida. So wannan abun ya fi komai daɗi. Kuma wallahi wani lokacin in za ka ma je ziyara wajen mutum ma, to ka tabbatar baka ci abinci ba. Don ni ina girmama abinci gaskiya. In dai ka ci abinci ka zo gidan mutum baka ci ba, to kawai kun samu matsala da shi. To gaskiya kaga a ce mutum ne ka zo wajen shi, amma na kuma ya ɗauke ka kaman ɗa, kuma sannan gida, sannan yaransu suna da girmama mutane sosai hakan nan. Kai dai akwai mutuntawa sosai gaskiya tsakanin da su. Shi yasa nake so 'yan uwana ire-iren mu 'yan Najeriya ya zama da cewa mun riƙe amana, kuma sannan mu kyautata mu'amala tsakanin mu da su, saboda danƙon zumunci da yake tsakanin mu da su ya ci gaba da ƙulluwa.
Masha Allahu, Malam Usmanu Adamu Abubakar, mun gode da wannan wato ainihin bayani da kai mana kai tsaye. Masu kallo da sauraro, wanda insha Allah yanzu dai za mu shiga wato ainihin maudu'in mu kai tsaye. Kun ji bayanai daga bakinsa, amma kuma za ku sha mamaki saboda wasu abubuwa. Ya kamata a ce ma kun ɗan bani wani goro wanda abin da zan kawo muku gaskiya za ku ji daɗin hakan, saboda abubuwa ne wanda mun saba ji daga nesa, an saba hangowa daga nesa, amma yau kuma gashi a nan cikin gida, wanda na san cewa za ku sha mamaki haka. Za mu iya kiran ka mai kala-kala kenan.
Sosai ma.
Za mu iya kiran ka mai muryoyi kala-kala. Saboda gaskiya, shi dai Abubakar dai, za mu ce kusan za mu kira shi da sunan jarumi da wani ɗan baiwa, domin Allah ya masa baiwa sosai gaskiya. Domin yau wanda zai tashi ya ga cewa yana ɗaukan muryoyi daban-daban, ya ɗau wannan muryan, ya ɗau wannan muryan, ya ɗau wannan muryan, gaskiya to akwai baiwa a tattare da shi. Wanda ba zan cika ku da surutu ba, na san kuna hanzarin kuna Allah Allah ku fara jin wato murya ɗaya daga ciki. Wai shin kam tambaya zan ma. Shi tsohon nan na cikin fim ɗin, kamar na fim ɗin Indiya na Bollywood. Wai shi sa'in idan ransa ya ɓaci ya yake ne?
Idan ransa ya ɓaci kamar haka dai zaka ji.
Barka dai, waye ne yake magana? Na rantse da ahalin kakanmu, duk wanda ya kuskure ya shiga wannan gidan sai dai a tsinci gawansa.
Shi ɗayan fa?
Shi kuma kaman ɗayan na magidanci tsoffin in shine, waye ne suka ba da jadawalin mutanen da za a je a sheke?
Eh.
Ba na so ku tinkari wannan, saboda ire-iren ahalinsu sun kasance magauta gare mu, ba za mu lamunci wannan ba.
Da fatan kun gane.
So kamar haka dai shi wurin shi yake.
To wai yanzu a misali, wai koya wannan muryoyin kai ko kuma dai kawai baiwa ne kawai daga da Allah ya maka?
Eh, abu biyu ne ya haɗu a wajen in da koya da baiwan in ko kana da baiwa sai ka koya gaskiya. So ni kaina yadda aka yi na koyi muryan nan kamar da wasa dai, amma na dai abun da zan ce sila shine yawan kallon fina-finai.
Eh.
So ina yawan kallon fina-finan Indiyan Hausan nan, in ina kwance wani lokacin in sai na jarraba muryan in na jarraba kuma sai na ga kawai murya ya tafi ya fitar da abun da ake so.
Wato baka ma wato ani misali kaman ka gwada wani ya ji domin ya ga cewa ya baka wato ainihin a tabbacin cewa na muryan ta yi daidai da wancan muryan.
A kai gaskiya ban dan damu da lalle, saboda kusan ni na kaɗai nake zama a cikin ɗaki. Don wannan muryan gaskiya in dai zaka koye shi, in dai kana kusa da mutum, to cikakken mahaukaci zaka zama a gabansa.
Gaskiya.
Don ka tabbatar kana keɓantaccen filin da.
To wai idan kana yi kana naɗa ne ka sake ji, ko kuma kawai kai dai kawai daga ka ji kawai ka san cewa ka riga ka ɗau muryar da kake so?
A gaskiya daga na ji, amma na wani lokacin in na je shago wajen abokanaye na, nakan yi idan na yi su ce, "Kai, ya aka yi kai wannan?" Sai in ce musu, "Wallahi ni ma kawai gwada na yi a cikin ɗaki kuma sai na ga yayi." To kusan zan ce su ne ma ƙarfin gwiwa na da sauransu a matsayin gwaji da nake yi. Sai wani lokacin kuma nakan gwada hakan nan idan na je irin filaye ko wasu filin bukukuwa hakan nan, nakan jarraba muryan in a ce mun in zo in yi, ina jin kunya ma hakan nan da sauransu, amma na kuma sai in fito in yi, kuma sai mutane sai suna cewa yayi. To ni to a wajen ne na dan tabbatar da cewa eh, to wannan abun ya zauna kuma kusan kaman baiwa ce hakan nan a wajena. To da haka ne na samar da muryan in kuma na tabbatar gaskiya.
Masha Allah. To kamar a nan cikin Najeriya baka yi ƙoƙarin wato ainihin kutsa kanka kamar a masana'antar Kannywood ba, ko kuma a'a kai baka yi sha'awar haka ba? Saboda naka a masana'antar Kannywood ana wato ainihin ɗaukan masu muryoyi daban-daban haka, ko kuma akwai dai wasu wanda suke kaman traduct ɗin Indiyanci da Hausan nan, silman Indiyan Hausa yanda ake juya nan. To kai baka je ba ne ko kuma a'a baka samu nasarar samun wannan filin ba ne?
Eh, akwai ɓangarori guda biyu, wato ɓangaren inda suke ɗora murya na ainihin fassara fina-finai, su na tuntuɓe su, amma kuma gaskiya ban samu daman saƙon ya isa wajensu ba da sauransu hakan nan. Sai kuma Arewa 24 su ma da suke suna kusa da mu, to na tuntuɓe su su ma, amma na wanda zai haɗa ni da su shi ma bai samu daman haɗa ni da su ba gaskiya, don su ma suna ɗaura wasu muryoyi hakan nan a cikin fina-finansu. To su ne mutane biyu dai da na wannan. So amma na ya haɗu da gaskiya har da ni ma rashin jajircewa na mai da ƙarfi na lalle sai na je na kutsa kaina a ciki wajen na ga sun ji, kuma sannan in suka ji su ɗauke ni a hakan in da sauransu.
Jajircewa. Ko dai hakan zai iya kasancewa kai baka ɗauke wannan abin akan sana'a ba? Ka fi jajircewa akan sana'ar ka ta ɗinki.
Eh. Gaskiya har da sana'an da nake yi kusan zan ce ya taka min birki sosai, don ina sana'an ɗinki. So in ina cikin sana'an nan sai ina ganin bana buƙatan wani abu haka nan, amma na gaskiya nakan samu shawara daga mutane, in dai har zan je wajen su su ji, to lalle ina da abinci a ciki. So amma na kuma gaskiya ban dai kutsa kaina sosai ba, sai dai a ƙetare ƙetaren mu wani lokacin in nakan zuwa bukukuwa, sannan har wasu gidajen rediyo haka nan na je na ɗan gwada muryoyi, kuma sukan ban shawara kullum dai na je wajen wa'anda ya kamata zan ci abinci da wannan muryan in sosai.
Insha Allah.
So
To yanzu ma bai ɓaci ba, domin akan hanya kake na ka koma Najeriya, ko dai ka samu matan aure a nan. Ka san kai aure a Kamaru fa zama kake dindindin, ba maganan koma.
A gaskiya ni shaida ne sosai, don sun iya riko gaskiya. In dai mutum ya riga da ya kamu a nan, to ina gani sai dai ya ce a tattaro masa jakansa ya dawo nan gabaki ɗaya.
Ya dawo nan Kamaru gabaki ɗaya.
Don suna da mutunci ba yadda kake tunani ba, su ganin ka suke kamar ahali da na faɗa tun farko.
Eh.
So in dai ka riƙo a nan, to shikenan, a turo maka jakanka kawai ka zo. Amma ina tunanin.
Masha Allah. Baya ga muryan Indiya, wato muryan su jaruman fim ɗin Indiya wanda ake fassarawa da Hausa, wani murya kuma za ka mana wani jarumi ko kuma wani dai ɗan ta'adda a masana'antar Kannywood?
Akwai a cikin muryan Kannywood akwai wanda mutane suka yi son muryansa, wato Abale. Nakan kamanta muryan shi, dole da ka san ba za ka kamanta muryan mutum ba. Kamar haka.
Assalamu alaikum. Wato ainihi asabanya ta gaya min cewa idan na zo nan na gwada muku muryan Abale, saboda kun san Abale yana da masoya, ne ma ɗaya daga cikin masoyansa ne. Inda rabbana ba wani wahala. Ka gane, duk lamarin da za ka yi a rayuwa kawai ka riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba haka ba wallahi sai ka ci dar kawai ta wuce da kai. Da fatan ka gane.
To kamar haka dai muryarsa dai nake.
Masha Allah. To baya daga ciki kuma akwai wani, babu wani jarumi kuma?
Akwai Allah barin kamanta muryan marigayi Rabilu Musa Ibro.
Shi kenan, to dangin mu an guje ni saboda an ga kawai Allah ya ni dan kwakwara da gasa dan kwakwa haka kawai saboda saboda kuma sun gana riga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To wannan yana daga cikin muryan Ibro da nake dan kamanta, saboda gaskiya Ibro yana da barkwanci, kamanta muryan shi yana da wahala sosai.
Haka ne.
Sai
kuma kamar
akwai muryan dan gwari, shi ma ina dan kamanta muryan shi. To da mana na ce in na zo nan zan gwada muku muryana, kuna cewa gwari banza, gwari ba banza ba ne. Kuna cewa muna shan burkutu, to mun sha burkutu kan ba laifi ba ne, ai ha me ruwan ku da mu? Wannan abin ne yasa na zo na ce ni ma bari an gaishe ku a wannan gidan TV, ko ba haka ba ne? Na gaishe ku fa mutane na.
Masha Allah. Da fatan masu kallo da sauraro kuna bibiyan mu kuma kuna sauraron wannan shiri da wato babban jarumi da muke da gaskiya. Wannan babban jarumi ne, ya kamata a ce ba an tafa masa, ya taba kuma a ce an jinjina masa, an yaba masa kuma, saboda gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, wallahi yana da ƙoƙari sosai. Wani inda nake nan banda wannan muryar tawa ba wata muryar da zan iya yi, kawai wannan ita ce. To kun ga kuma shi Allah ya masa baiwa, yana iya kawo muryoyi daban-daban, wanda na san cewa daga cikin muryoyin ma da ya kawo wannan kaɗan ne daga ciki. Ko za ka iya mana muryar mace?
Bari in gwada muku muryar mata, duk da wani lokacin ban cika sanyi ba, mutane su ce kai ya kaman kana ɗan daudu.
Assalamu alaikum. Sunana Safina. Daman na ce za mu je mu sha kofi saboda ranar na kalle ka kuma sai na ji ka burge ni sosai, ka kwanta mun. Don Allah ina son ka masoyi.
Wannan muryar yana zuwa cikin murya ne wanda na fasarar cikin silman Indiya da ake gwada kenan. Amma kuma ina so ka min murya kamar na Zaidu.
Muryan Zaidu ne na da in kuwa?
Na cikin daɗi, na cikin fim ɗin Gidan Badamasi ba?
Eh, haka tabbas. Bari in kwakulo muryan.
To ainihi yan uwana, ba zan so ma baban mu sata ba a bisa sunna, saboda wannan tsoho ya rene mu da tausayi. Amma na in kun sata kun bani, wallahi ba zan ki karɓa ba a bisa sunna. Saboda haka ina gaishe ku a wannan fili, ina mai ce muku ala muku albarka singi singi.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, kuna ji dai yadda wato ainihin wannan hirar ke kasancewa da wato ainihin Usmanu Adamu, wanda muna tare da shi a nan farfajiya ta Hausa Bakwai tauraron al'umma kai tsaye, wanda ya nan ba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku. Ya kamata a ce kun yaba masa, ya kamata a ce kun faɗa masa wani abu wanda zai ƙara masa wato ainihin ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da wato ainihin, domin wannan gaskiya wannan babban baiwa ce wanda Allah kawai ya sani, Allah kawai yana ba mu wanda ya so ne. Muna jin exact in dai ba kaman a ce kaman recording aka yi wannan muryoyin da yake za a rantse a ce a'a, kaman muryar Abal za a rantse a ce Abal ne. Amma ni gaskiya ka san Allah, zan so ka ƙara yin muryar nan na jaruman na Bollywood na.
Akwai wasu daga cikin muryoyin da nake yi, kamar na Kwarkwar.
Barka dai. Wato ainihi na zo nan wurin ne ce bari in suburbuɗe kuna sheƙe ku, saboda masoyiyata tana so na, kuma ni gaskiya in ba masoyiyata kusa da ni ba na jin daɗi. Shi yasa ma nake so na kurbe a kowane sa'in saboda in samu jin daɗi da nishaɗi.
Sai kuma muryan wani daga cikin hamago irin a fina-finan in.
Kai, ni gaskiya ba na so irin wannan shirme. Kakana ta ce idan da ban je na sha nono ba hankalinta bai taɓa kwantawa ba saboda ni jikanta ne.
Sai kuma muryan tsoffi.
Assalamu alaikum ɗana, don Allah a wannan shekarar naka
In baka zo ka taimake ni ba, waye zai yi? Za ku zo ku sa min jika a gaba, eh? Gaskiya sai na sambaɗe ku, haɓakawa kawai, ku fece ku bani wuri, jairan yara kawai.
So wannan kusan shine zan ce muryoyin daga cikin da nake yi.
Yanzu idan za ka ɗauki a murya guda, murya ɗaya wanda wato so nake yi ka yaba min wannan gida ta Hausa Bakwai, tauraron al'umma, da murya guda, ka wata muryan wani jarumi ko dai wata murya dai haka.
Eh, gaskiya a cikin muryoyin nan, muryan da na fi so ni kaina shine na boss nan. Amma na barin yaba ka da wani murya, barin je Bollywood, ainihin Bollywood, raba ka da muryan Hindiya ma gabaki ɗaya. Wato ainihin yaren Hindiya kenan zan ce. मेरा बहुत बहुत प्यार है, एक ज़िंदगी ये तुम नहीं Hausa Bakwai है, ये लड़की ये कल्ला है, wallahi मेरे मेरे प्यार तुम नहीं है। ये सपना इत कहीं कहानी में ज़रूरी है, किसी कहानी ये हौसा है, ये कुछ कुछ कहानी है, इसका नाम तुझे कितना है, मेरे सपना बहुत बहुत है। Da fatan kun gane yaren in kuma ba ku gane ba, na san kun gane.
Mun gane yaren Indiyan to, amma a wannan wai abin da ka faɗa, abin da wai kana jin Indiyanci?
Nakan ji kaɗan kaɗan. Wani kuma nakan dama kawai ni ma na shige wajen in.
Ya, wato kai dai kai wani aka dai shige kawai don. Masha Allah. Kai gaskiya mun yaba da haka. Masu kallo da sauraro, ina tsammanin dai kun saurara kuma kun ji daɗin wannan shiri. Ga nan ba ƙarshen talabijin ɗinku wanda za mu je mu saurari, wato mu je mu leƙa injiniya Adamu Sadu domin mu je mu fara wato ainihin ɗan ɗauko saututtukan muryoyinku, sannan kuma za mu nishaɗantu da wasu waƙoƙin guda biyu, sannan mu dawo kuma mu zo mu ci gaba da wato ainihin hira da wato ainihin jarumin namu na yau, saboda gaskiya fa ya zo mana da abubuwa bobo wanda daga cikin abubuwan fa ba a fara ma zazzage rabin buhun ba. Saboda hakan nan ku gyara zama kawai, saboda za mu ci gaba da wato ainihin farfasawa. Injiniya, mu je zuwa.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Suleiman, shugaban zakirai Ɗaibatul Mubaraka na ƙasa gabaki ɗaya. Ina miƙo gaisuwa gare ku, musamman wannan gidan rediyo, gidan talabijin mai albarka. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka ku da darajar ku gabaki ɗaya. Ina miƙo gaisuwa kuma ga 'yan uwana gabaki ɗaya, musamman babban wana, ɗan uwana, shaƙiƙina Malam Abdullahi Yau Abubakar, da kuma shugaban zakirai na ƙasar Kamaru gabaki ɗaya, da sauran 'yan uwa baki ɗaya da ƴaƴaye na da jikoki da abokan arziki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban zakirai, muna maka fatan alkhairi da fatan kana cikin koshin lafiya da kai da iyalanka. To mun gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Na'am injiniya. Masha Allah, masu kallo da sauraro, layi dina na buɗe duk da cewa da ya ɗan network na ɗan damun mu, amma insha Allah za mu yi manage da ku hakan nan. Hai layi na nan a buɗe wanda za ku iya kira mu kai tsaye, kuma za ku iya a tura mana saututtukan muryoyinku a daidai wannan lokaci. Wanda a gurguje ba tare ɓata lokaci ba za mu je mu saurari injiniya domin mu je mu ɗan nishaɗantu da wasu waƙoƙin, sannan kuma mu dawo mu zo mu ci gaba da wasu. Injiniya, mu je zuwa.
Oh, na, na, na. Sun kira ni Soko, dan na saki a farko, ke kaɗai na ɗauko, na sa cikin raina. Baby, baby, hello, ikon Allah kallo, baby zo ɗan juyo, rabin raina. Yaushe za na turo magabata na? Baby, baby, ciro ni daga rana. Zan zama miki filo, baban kwana. Idan kika cillo, ni zan kama. Kyanki ya mini, mini, ya mini. Ƙauna ki bar mini, mini, ki bar mini. Ni karki ya dani, dani, ya dani. Karki ja mini, mini, ja mini. Can't get you out of my head. I think about you all day. This feeling can't fade away. Baby, ki zo muyi aure. Oh baby, na na shirya.
Zama da ke domin cikin zuciyarki na shantake. Yaushe za na turo magabata na? Baby, baby, ciro ni daga rana. Zan zama miki filo baban kwana. Idan kika cillo ni zan kama. Kyanki ya mini, mini, ya mini. Ƙauna ki bar mini, mini, ki bar mini. Ni karki ya dani, dani, ya dani. Karki ja mini, mini, ja mini. Ni karki ya dani, dani, ya dani. Karki ja mini, mini, ja mini.
Soja boy. Da na ganki na koka na sake na kallo, sanki baya da barki, e dey make me dey follow you. Kina da kyau ina ta kallo, kin fada ta da mulki, kanki ya bi jikinki. Share inda a nan ba kina a nan ba ɗaya, to a nan ma sanki yana da mugun yawa yawa yawa. Share inda a nan ba kina a nan ba ɗaya, to a nan ma sanki yana da tarin yawa yawa. Hotun ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ni. In kin so ni bayawa naira ma kanki ban sha'awa, duk dukiya ta zamu raba. Baby, only you my number one, in na barki na zama wawa, ko kuma ma na zama gawa. Baby, oh gani gaki gaso gashi karɓi, sai mu zauna domin sa yana da riba. Gani gaki gaso gashi karɓi, sai mu zauna domin sa yana da riba. Mutun ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ya ya ya, wifi matar ya ya ya, domin ke na gwada ya ya. In dai za ki so ni dan Allah ki so ni. Sakwatawan Shehu.
Prince Production.
Babban buri na ki kasance da budani, in za ki irga masoya na ki sanyo da ni. Ki duba kan kyana kallo na jinuni, ni kuma na ce dai kai naki ne ban faɗi ba. Sako ya bayyana ni tun daga zuciya, sannan ƙaunar ki tana kaman zuciya. Kin kama mini kurwa ta tun jiya, har ya kai matsayin ba na samun lafiya. Kin shiga raina, kin zauna dan kin samu guri. Na ji kiranki, na amsa kuma na zo da wuri. Ke ce farko Kuma ke ce ƙarshe bishiyar nan ta girma wadda kika yi min da shi. Ba na ji ba ni gani ba na san mai kushe. Burina in rayu da ke har numfashin ƙarshe. Kirkita duka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana. San ki ya hana amini bacci na, na ganin ki har a mafarki na. San ki na min daɗi ban san marabu. Ki jaddada jarumta ta ki na ɗan kambu. Bani da komai sai ke, na tafiyawa wani falke, na duhu ki ko wannan haske, na ji da ke. Kalmomi uku wanda kika yi mini ban mantawa. Ke kika ce za ki rayu da ni so wanda bai gamuwa. Za ki hana ni kishirwa tunda za ki wani ruwa. Za ki riƙe ni muje ko da an so mi rabuwa.
Beat Amjad Records.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ni wannan zafafan waƙoƙi wanda na san cewa masoya sun ji daɗin hakan. A kuma muna nan muna tare dai da wato ainihin babban bakon namu Usman Adamu Abubakar, wanda wato ni dai ne masa kirari, ina masa kirari na mai kala kala, saboda gaskiya ya kawo muryoyi daban-daban kala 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 kala, wanda na san cewa a da wuya da wuya ake samu irin hakan. Wato wannan wata baiwa ce wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya masa. To amma abin mamaki shi na ga kuma har yanzu ni na zaci zan da ya ce mini an taɓa neman sa ko a masana'antar Kannywood ko wata kamfani hakan nan, duk da cewa wanda ya ce shi da kansa bai ba da wato ainihin ƙarfi akan wannan ba, amma ya ce min yana zuwa, ya yi mana bayani akan cewa yana zuwa gidan bikinkuna irin abubuwa haka. To abin mamaki, tun da kake wannan abin kana zuwa gidan biki, manya-manyan bikunkuna irin wannan, kana irin wannan abubuwan, kuma jama'a na ganin talent ɗin da Allah ya maka da baiwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka, babu wanda ya taɓa kiranka ya ce na so za mu yi aiki tare?
Ai akwai mutum ɗaya da ya taɓa nema na, ya ce kuma yana so ya aiki ni, kuma ya karɓa layina dai, amma ban sake ji daga gare shi ba. Sai wasu da suka neme ni su ma kusan dai an sha nema na dai hakan nan. So da shike ni mutum ne ba mai zama a fili ɗaya ba, kaga yanzu yau ina nan, ta yiwu kuma in kai ziyara can da sauransu. To ta yiwu sun neme ni a can kuma ba su same ni ba da haka. So amma dai akwai wanda sun neme ni gaskiya. Kusan zan ce wasu su neme ni a yi hira ni a gidan rediyo, wani gidan TV haka. So irinsa dai kam na sha samu, sai kuma irin na bukukuwan hakan nan. So amma aiki a irin babban fili ko ka ce irin ainihin gidan TV wanda za a dinga ɗaura murya, ban taɓa samu dai daga wajen wasu haka ba dai sun kamun tayi.
Baya ga haka, wannan muryar da kake da su kana iya wato koyarwa, wato kamar wani yana sha'awar yi, kawai shi ya ji amma ya ga cewa ya gwada ya gwada bai iya ba. Kana da wato ainihin sirri ne na wato wanda za ka iya koyar, domin wannan abu murya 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 ce, kuma ni na ganin murya da wuya za ka iya koyarwa mutum, ka koya wa mutum ga yanda za ka yi muryan wani kaza da.
Eh, zan ce zan ba mutum shawara akan yadda zai taimaka kansa ya koyi muryan. Salo uku ne kawai. Muryoyi suna a jikinka, filaye uku ne suke sarrafa muryanka. Shine akwai kanka, wato akwai kanka saman kai, akwai hancinka, sannan akwai kirjinka.
Yanzu kaman ka ga ƙirji na, za ka ji muryan daga ƙirji ne.
Ya. Barka dai.
Daga ƙirji ne. Sai kuma na hanci. Wayo, wai shin wannan waye ne shi wai sai zo yana magana haka? Sai kuma na kai shi kam kuma kamar muryar da nake amfani da shi nan shine ma shi za ka ji sa kawai sakayo yake hakan nan. To lokacin da kake gwada sarrafa muryanka, ka ringa mamatsewa kana shaƙewa, a hankali sai ka fitar da wani muryan da kai ma baka san ma za ka iya yi ba. To ta haka mutum zai iya sanin wani baiwa da yake da shi wanda bai sani ba ma duka.
Amma kamar ko kamar makogoro ba na amfani a wajen.
Kai, makogoro to ban sani ba dai ko akwai wani ba, amma ban taba muryan kawai ni gara ma wanda yake fitowa daga ƙirji zaka je yana haɗe da makogoro in, amma ba ran ce akwai wani makogoro yana dashe murya ne.
Ah, ba dai.
Yana kashe murya sosai gaskiya. Gara gara ma in za ka yi irin muryan tsoffi zai dan iya taimaka maka.
Yara ya aka yi? Don Allah ɗana, na ce ka taimake ni kamar bayani mana.
To makogoro zai iya taimaka wajen muryan tsoffi da sauransu hakan nan.
Amma akwai murya da nake so kai min, irin murya 'yan daba da cikin fim ɗin Indiya. 'Yan daba, irin 'yan daban nan wanda ka san su muryar su tana ba da tsoro ne ba kwata-kwata. Wanda idan suka yi abin nan kana jin tsoro. Ina so ka
Ai wato kana so in maka dabanci kenan.
Eh.
To ai kai maka kuma ka gudu kai ma ka bar shi.
A ba zan gudu ba, ina tare duk da na san da kai nake kuma kai ba dan daba ba.
Tony, na ce ba, ilahirin bama da aka dasa a ƙasar in sun kai ne ko kuma ba su kai ba?
Eh, babban yaya ba su kai ba gaskiya, ni na ji tsoro saboda za su sheke ni.
Shi kenan Tony, tun da ku yi magana da Surya Bai, ba zan sake magana a kai ba, na janye magana in.
Yanzu zan baka dama. Ina so za ka yi kamar hira kake hira ko kuma kana magana kamar da kai yanzu, ka ɗauko murya kamar guda biyu haka na uku. To zan baka dama wanda za ka yi wato kamar hira kake da mutum, ko kuma a'a kana ba da umarni ne kamar na yanzu na, ko kuma a'a kana magana da wato ainihin clan ɗinka na 'yan aiki da sauransu dai haka.
Ta barin kwamata muryan gabaki ɗaya. Akwai ko shike barin ɗauko maka muryan Basakkwace da Bafulatani kamin na zo na shiga maka ɗayan.
Ah, salamu alaikum. To yanzu ni da ya ce mun shi inda yake so, ta ya zan yi na bashi? Bayan shi ya yi kama da basa kwashe hakan nan, ni kuma ba na son su gaskiya.
Wanga iya da muna hira da ita, muka ce mun zo ka ba mu aurenta ka ƙi. To hangaya maka gun Jauro za mu je kuma sai ba mu auren wanga iya hangaya maka.
To ni yanzu in kuka she ma za ku je wajen Jauro, to ni bai dame ni ba, sabida Jauro ma ai in na shi mishi ga bayani zai
saurare ni. So kaɗan daga ciki kenan, amma na kuma barin je maka kamar a misali kaka da jikokinta dai haka na a cikin gida.
Yaran nan yanzu ba za ku fito ku je ku yi aiki ba, kuna zaune a cikin ɗaki tun ɗazun, eh?
Kaka, ni gaskiya na gaji da fita ne. Kullum sai dai mutum ya ta shan wahala ba zai huta ba.
Kaka, wannan yaron idan kika bashi nan gaba ma sai ya sangarta, ba ilahirin kansa ba ma ilahirin ahalinsa ya kunyatar a wannan ɗabi'an da yake yi. Don Allah ka bar mun ɗan jika na ni kam, ka fiye fitina shi kaɗai Allah ya bani, kun zo kun sa shi a gaba.
Mama, wallahi ba ma yaron nan magana ba, sai na san bare shi na fitar da shi daga cikin ahali, jairin banza kawai.
So sai kamar haka dai zan ce wannan a kafce ne na sa maka shi a cikin kafce wanda mutum zai iya hira da sauransu hakan nan.
To ka ƙara min mana kamar na 'yan daba, wanda babba ɗan daba yana ba da umarni da yadda za a yi aiki da sauransu, su kuma suna dawo masa da wato wa wasu maganganu wanda cewa a'a an samu nasarar aikin ko kuma a'a ba samu nasarar aiki ba.
Suel, ba abin da ka ce mun, baka ce mun komai ba, kuma baka nemi izina ba, za ku je ku buɗe ta cikin Pakistan.
Yalla bai Bilal, yalla bai Bilal, saran ka inuwa, rayuwar mu ta Pakistan ne, mu kuma kan Pakistan ne, haka ma ta zama kiran duk wani Pakistan ne.
Wannan magana ta ka ta burge al'umma ce yaran gadi. Pakistan kasa ce ɗungurgum, baka kai baka ce wani abu dangaita ko kuma madadinta, sai ka je ka gwamza sai mu gani ko za ka iya.
Shikenan Suhail, tunda na fahimci bacin ranka, lalle zan janye magana akan wannan martani in.
In ya so sai ku sulhunta da wannan iyakar ƙasa da ƙasa in.
Masha Allah, mun gode da yawa Malam Usman Adamu, wanda za mu je mu karanta sako da yake zuwa mana kai tsaye a shafinmu na WhatsApp. Wanda a sako na farko, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barkanku da rana, ya aiki? Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya ƙara ɗaukaka. Sunana Ibrahim Masko daga Bauchi State. Ina son a sami waƙan Ahmad Delta Isamha M Inuwa, Masu Jira. Na gode, tashi lafiya. To masha Allahu, a Malam Ibrahim Masko daga wato ainihin Bauchi State, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma kuma yau ba ranar zaɓen waƙoƙi ba ne gaba ɗaya, yau rana ce dai na wanda muka saba kawo baƙi da sauransu. Ranar zaɓen waƙoƙi ranar Asabar, ranar a Talata afuwan, a wannan ranar ne muke wato ainihin ba masoya dama domin zaɓen mawaƙi ko mawaƙiya. Amma yau rana ce ta wato ainihin hira ta musamman da wato ainihin Adamu Usmanu Adamu, wanda muke tare da shi a wani lokaci. Shi kuma sako na gaba wanda ke cewa, assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi tare da baƙonmu tela. Tela kam na mata ko na maza? Gaskiya kana da baiwa, fatan nasara. Hafsat Maman Sultan daga wato ainihin Garoua-Boulaï a nan ƙasar Kamaru take. To kaga ka fara samun kwastomomi kenan, saboda Hajiya Hafsa babban mace ce.
Masha Allah.
Hajiya Hafsa babban mace ce, tana nan a Garoua-Boulaï, kuma a koda yaushe muna tare da ita. To muna miki fatan alkhairi.
Ni ma ina godiya.
Ina jinjina miki sosai. Muna nan muna zuwa Garoua-Boulaï fa, ya kamata a ce kin saka mana hanya, kin buɗe mana hanya, mun zo Garoua-Boulaï, mu ma mun zo mun gani, mu ma an gan mu. Yawwa, tunda cewa dai kun san kuna nan a bayan fage a koda yaushe. Hajiya Hafsat kina tare da mu, mu ma kuma muna tare da ke a koda yaushe. Muna miki fata alkhairi da fatan cewa Sultan na nan a cikin ƙoshin lafiya. To Hajiya Hafsat na tambaya, tana cewa telan mata ko na maza?
Telan mata ne na fi ƙarfi, amma kuma ina iya ɗinkawa maza ma kaya, sai dai shi kaina na fi yawa mafi yawanci, amma ɗinki na dai ɗinkin mata na fi yi mafi yawanci.
To masha Allah, Hajiya Hafsat kin ji daga gare shi kenan, Usman, wanda ya ce tela, shi telan mata ne, amma yana ɗinkin maza, ɗinkin mazan ma ya fi ma wato ainihin kansa insha Allahu. Saboda hakan nan ka fara samun babban kwastoma. Ya ka sha kuruminka.
Masha Allah.
Ka sha kuruminka, saboda gaskiya a kasan duk mutumin da ake tare da shi a koda yaushe, wanda kuma yake ƙoƙarin nuna cewa yana tare da ku, to wannan mutum mai amana ne.
Sosai.
Wannan mutum mai amana ne. Saboda haka kaga Hajiya Hafsat, alhamdulillah, mun gode Allah. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. A masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba da wato ainihin wannan shiri, wanda ina ganin cewa a lokaci ya yi, wanda saƙonmu da muke da shi a Facebook, Hassan ɗan Hajja Gyalla ya ce amin ya Allah, da sauran kuma jama'a da suke ta turo saƙo na gaisuwa. Mun gode muku da yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya bar mu tare, Allah ya sa muna tare. Me za ka iya gaya ma wato ainihin masu sauraro a ƙarshe da kuma wata murya wanda za ka iya musu ɗan bayani da za su saurare ka da wata murya da haka?
Bayanin da zan muku shine sai dai in ce muku na ji daɗin kasancewa da ku a wannan fili, kuma zan ma wannan gidan TV godiya da barka, amma zan musu da yaren China, saboda na san za ku fi ganewa sosai.
To.
我不明白。 Lindi wo ni hau Hausa, Hausa Bakwai, zanshen hau ni hau li la, lindi wo li shi. Zaɓi Sonka, da fatan na san kun gane saƙon in kuma kun fahimce shi, ko ba haka ba?
Masha Allah, masu kallo da sauraro, aka muka kawo wato ainihin ƙarshe hiranmu da wato ainihin Usman Abubakar. Da fatan idan mun sake neman ka, mun sake miƙa maka, aika maka goron gayyata, za ka halarce mu insha Allah.
Insha Allah sosai, ina nan tare da ku kuma ina goyon bayan ku a koyaushe, kuma duk sanda kuka buƙace ni za ku kalle ni insha Allah.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, da fatan cewa an nishaɗantu da ainihin wannan shiri na yau, shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka na yau ranar Alhamis, da muka kasance da babban bako wato ainihin Usmanu Adamu, Abubakar, wanda ya zo mana da muryoyi daban-daban, wanda na san cewa an ji daɗin haka insha Allahu. Hakan nan muna miƙa muku saƙon godiya ga baki ɗayan ku wanda suka saurari wannan shiri, wanda suka tura mana saƙo, kuma wanda suka yi ƙoƙarin tura saƙo, saƙon bai isa ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kullum dai muna ba ku haƙuri, wannan ba daga gare mu ba ne, daga saman sama ne. Yawwa, daga saman sama ne. Masha Allah, masu kallo da sauraro, a daidai lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri, shirinmu na Zaɓi Sonka, wanda ni Awal Yarima mai gabatar da wannan shiri, da kuma injiniya namu Adamu Sadu da Zakari Sadu da babban mai gidanmu Abdullahi Sadu wanda ke ƙarshen ikonsa, da kuma bakon namu wato Usmanu Adamu. Muke muku godiya da fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare. A ci gaba da kasancewa da tashar Hausa Bakwai tauraron al'umma. A nan zan ce muku ku huta lafiya a gidaddajin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
MK Baggy, the big name. Mayan gida be babe dabe. Chichi wenye mi gba mi zo tumbe. Chichi we ga fun mi anye we gbabe. Mi ga she yo fun mana mi afe gba obe. Mana chichi wa ba musu iba. Tukwa we wa fa ya ganiwa. Kan chichi wa ya na kaiya. Ya na kaiya. Gobe gobe. Mi ga tabe wo to tumbe. Yan ban yi jin aya. Gaskiya zara. Na yiwe kuli wo wogi. Imi kiri bombo. Chichi ga tulosun. Na yiwe. Kuli wo wogi. Imi kiri bombo. Chichi ga tulosun. Na yiwe.
Maraba maraba dai, wannan sarkin waƙan nan dai. Noma ya dawo, haske yayi haske, sannan kamshi yayi kamshi.
Ga tauraron soyayya
ya je ya dawo, kuka yayi kuka, daɗi yayi daɗi, girman soyayya ya kai ya kawo.
amma
Na bi soyayya, na bi ƙauna, na bi mai caza mun kaina, na bi marurarun raina, ya shigen gefen kalbina, amma ya yi nisa. Wayyo soyayya ta, ciwon kaina, mai sosar ruhina. Dole na tafi na yi nisa, na tafi na yi nisa.
Na yiwe kuli wo wogi. Imi kiri bombo. Chichi ga tulosun. Na yiwe.
Masu jira su jira.
Masu jira su jira.
Ku jira, ku jira.
It's Beat Karama Records.
Masu jiran rabu kun makara. Ku ta jira, ku jira 'yan wahala.
Masu jiran mu rabu kun makara. Ku ta jira, ku jira 'yan wahala.
Ku ta jira, ku jira.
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 'Yan wahala, ku jira.
Ku ta jira, ku jira.
Ku ta jira, ku jira.
Masu jira su jira, mi nasara su gani. Ga nono madara, ga hanta da jini. Ba ranar rabuwa, su ne ke daɗuwa. Aure ba makawa, zami inda ya rabi ya so.
Masu jiran mu rabu kun makara. Ku ta jira, ku jira 'yan wahala.
Ku ta jira, ku jira.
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 'Yan wahala, ku jira.
Ku ta jira, ku jira.
Ku ta jira, ku jira. Ya ƙarin haƙuri maƙiya, ya kuke ya kwanan gajiya, ya fama da
Kujera, kujera,
Kujera.
Ta jira.